Amma fa daga can ƙaramar hukumar Shanono. Yanzu kuma sai rahoton wata hatsabibiyar budurwa wacce aka ce ta yi ikirarin cewar ta fa daɗe tana ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar jikin ɗan adam, kuma wani abin takaici ta face ta yaɗa cutar ga ma'aurata fiye da 1,000 a yankin da take. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso na tafa da ƙarashen wannan rahoto.
Wasu rahotanni da rundunar tsaron cikin gida ta FBI Amurka ta fitar sun tabbatar da cewar shekaru da dama aka shafe hukumomin lafiya na ƙasar Amurka na neman bayanai da kuma dalilan da suka haddasa yawan yaɗuwa da kuma ƙaruwar mutane masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ta sida a birnin Washington da kewaye, ba tare da gano inda gizo ke sakar ba a nazarci a faɗin ƙasar. Rahotanni sun nuna tun a taron ranar tunawa da masu ɗauke da cutar wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta saba yi a duk shekara na shekarar bara, mahukunta a American suka ba da umarnin a yi duk mai yiwuwa a gano dalilan da ke ƙara yawan ma'aurata da ke harbuwa da cutar, biyo bayan ganowa da aka yi ma'aurata a birnin Washington sun fi na kowanne yankin American harbuwa da cutar ta sida, wato kabari salamu alaikum. Abin ji a sansan da duk hukumomin ƙasa irin Amurka suka sa ɗan bar gano abu na laifi, babba yake ko gulami, ba sa taɓa yin ƙasa a gwiwa sai sun dangana da ganin ƙwar'uwar daka irin wacce a yanzu haka zakara ya ba su sa'ar gano matar da ke da hannu wajen yaɗa ƙwayoyin cutar ta HIV a faɗin birnin na Washington DC, wacce ake zargin mai suna Mrs. Lauren Piakes ta shaidawa 'yan sandan Amurka cewar ta kamu da cutar ne shekaru 24 da suka wuce, kuma daga wancan lokacin zuwa yau, in ji ta, tana sane ta yaɗa wa fiye da mutane 2,800, dukkansu yawancinsu ma'aurata, ta hanyar saduwa. Bincike ya nuna Mrs. Lauren tsohuwar 'yar gagara ce da ta yi tashan karuwancinta a Mexico da Las Vegas. Bayan ta jangwalo cutar a shekarar 2001, ta komo gida Washington, ta kuma koma yada cutar da gayya ta hanyar kai kanta ga maza ma'aurata, ta kuma dinga dangwala musu tsiyar ta hanyoyin yaudara daban-daban. A ƙarshe, mai magana da yawun hukumar lafiya ta duniya Antonio Brastin ya ce yanzu haka mai laifin ta tono kanta rigima tsakaninta da manyan hukumomin duniya masu fafutukar yaƙin kakkaɓe yaduwar cutar ta AIDS, hususan World Health Organization da kuma United Nations Committee for the Control of AIDS, da kuma uwa uba iyalan dubban magidantan da yanzu haka ta amsa da bakinta cewar ita ce da karan kanta ta je ha'in da suke ta sadu da su ta yaudara ba tare da bari sun yi amfani da kariya ba. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To an gaida ɗan Hausa.